Na'am, shekaran jiya.
Na'am, ya aka yi ake ciki yanzu?
To, na duba dai a ɗan ƙaramin binciken da na yi, zance mafi inganci a kan yanke ɓata sallan da wucewar kare, baƙin kare ke yi da jaki da kuma mace. To be precise ma, mar'atul ha'ida, ko wacce ta balaga, ta girma, tana haila. So shi akan baƙin kare shi kai tsaye dama an riga da ba wani ikhtilaf akai, tunda shi Annabi ya ce shedan ne ma. So ba wani hadis da yake wannan ɗin shi da yake ikhtilaf da wannan. Amma akan zance na himar da mar'a, to a zance na himar ɗin ma yawanci malamai an ga cewa wannan hadisin Abdullahi bin Abbas da muka karanta ya zo ya wuce da wannan akan jaki, har muka yi magana cewa Annabi bai ce komai ba kai, that means approval ne kenan akan cewa it's allowed. To inda aka samu ikhtilaf da yawa akan na mar'a din ne, ko inda assignment din namu yake. So shi kuma ita mace, zance mafi inganci da a yawancin malamai cewa suka yi yaqta'u sala.
Yana yanke sallah ko?
Amma Ma'anan yana yanke sallah. Kaman Bin Baz ma haka ya ce, Usaimin ma haka ya ce, Ibn Hazm ma haka ya ce, da dai wasu dai malamai. Dan daga cikin dalilan da wani malami na gani a YouTube, wani page a Risala ne sunan YouTube page ɗin, yake cewa wai idza ikhtalafa yawa hadisin Aisha, abin da yasa wai ita Aisha abin da ta sani ta faɗa, ba wai akwai wani abin da zai yi ba ta san da shi ba, so za ta yi aiki da akan abin da ta sani ne. So shine sai yake cewa kuma a nan wurin za a ɗauka maganan hadisin mai sunan shi ma?
Abu Dharr.
Abu Dharrin, yawwa, akan nata, saboda duk da ma duka biyu sahihai ne, amma saboda shi ya ce wai dokan ilimi idza ikhtalafa muthbit wan nafi, wa fa innal muthbit muqaddam ala nafi. So dan li'annahu ziyadatan an ilm, ana ƙarin ilimi ne, shi muthbit ne yake karowa. So haka malamin ya ce, sai ba da ma misali kamar akan fitsari a tsaye, wani mutum ya an a Madina yana fitsari a tsaye, sai Aisha ta gani take cewa ai bai kamata ba, ba ki Annabi ya baya. To sai akwai wani Huzaifa, hadisin Huzaifa, sai yake cewa shi kuma he was of the opinion cewa ai Annabi ma ya taɓa fitsari a tsaye. So ita based on kullum tana ganin shi maybe a tsugune ke, so ya ilimin ta kenan. So that's what she knows. Amma a nan wurin Huzaifa shine ya bi da gaskiya, amma ita kuma based on ilimin ta shi sa ta yi aiki da wannan, ta ce bai kamata ya fitsari a tsaye ba. Da dai wasu instances da yawa da hadisan Aisha ya ɗan clashing da na su sahabbai, kuma maybe ita based on tsakanin ijtihadin ta ne.
To, bayanin ka is perfect kuma good.
So,
Okay.
Sai kuma wani na kalla wani matsala kuma akan wai to idan haka ne na mace fa in ta zo ta gifta gaban mace, shin sallanta ita kuma ya samu naƙasu ne? So shi ma sai na kalla aka samu ikhtilaf da yawa, kamar Ibn Hazm din, duk da ma ya ce ya yarda da cewa wucewar mace na karya sallah, amma kuma ya ce idan mace ta wuce a gabar mace ba yanka sallah. Kuma reasons ɗinsu shine dama ma'anan ƙaɗau ɗin na farko ya ɗau khushu'un, wato yana yanke khushu'i ne, kaman dama an yi ma namiji kwaɗayin son mace, so idan ta wuce ko wani zai iya kallo wani abu, shine zai ɗan distract ɗin shi daga khushu'in shi. Amma tunda mace ne ta wuce a gaban mace, shi yana ganin it's normal, ba dama.
Dama so amma Usaimin kuma a wurin sai ya ce ba haka ba. Sai ya ce kawai akwai littafin shi Liqa'il Babul Maftuh.
Eh, liqa'ul babul maftuh.
Na'am, sai yake cewa shi almar'a ma tuqdau salatul mar'a kama tuqdau salatul rajul, duk ɗaya ne, wai duk zai yanka, because a nan wurin shi hujjar shi cewa da hadisin da annabi aka wanda ina ma Allah, okay, hujjan shi bari dai dan karanto dan layi kaman guda biyar haka. Ya ce wai almar'a tuqdaw salatul mar'a kama tuqdaw salatul rajul ba, wa tawjihul hadith alladhi dhakartuhu, wato hadisin da an ga ambato wanda aka ce yuqdaw salatu rajuli idza lam yakun bayna yadayhi mithla mu'akhkharati rajul mithla mu'akhkharati rahli almar'a wal himar wal kalb wal aswad. Wannan hadisin na Abu Dharr din. To ya ce huwa anna al ahkam allati tadhkuru lirrijal, ko dai sharing screen page ina dai ko?
Eh, kana iya haka.
Okay. Okay. Ya ma zan yi?
Zai yi kawai In ka danna share ɗin nan ka je ƙasa second to the last za ka ga screen.
Share ɗin zan yi? Eh, na gani.
To zai koma da kai fuskan wayanka, sai ka je duk inda za ka je ka buɗe.
Na'am.
Kuma ina gani.
Okay. Yanzu kana gani?
Yana ganin fuskan wayanka yanzu.
Na'am. So ga dai inda ya ce daga na maganan bin Usaimin da muke magana kenan.
Okay, liqa'ul bab maftuh na 78 ba?
Na'am. Sai har yake cewa wa annal ahkamul lati tuzkar lirrijal tuthbitu lin nisa ma duka illa bi dalil, wal ahkamul lati tuthbitu lin nisa tuthbitu lirrijal illa bi dalil. So hadhihi al-qaida wa huwa al-asl.
فإذا لم يكن هناك دليل صريح يدل على أن المرأة بين يدي المرأة لا يقطع الصلاة، أو الكلب بين يدي المرأة لا يقطع الصلاة، وأريد بالكلب الكلب الأسود، أو مرور الحمار لا يقطع. يعني قد يقول قائل مرور المرأة بين يدي المرأة لا يقطع الصلاة لأن نفس المرأة تتعلق بأختها، بخلاف مرور المرأة بين يدي الرجل. لكن يرد على هذا الكلام الأسود والحمر، هذا لا يفترق فيه الرجال والنساء، فصحيح أنه عام للرجال والنساء، وأن تقييده بالرجل كغيره من النصوص الكثيرة التي تذكر الحكم معلقا بالرجال أو معلقا بالنساء، والأصل تساويهما في الأحكام. نعم، na yi tsammanin ma ya kawo wani hadisi ne na masu cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal, cewa mata ƴan uwan maza ne cikin dukkan hukunce-hukuncen, sai dai idan wani nassi ne ya zo ya ware ya ce ban da mata, tunda kar a ce a tunda ai aya ta yi da sigan maza ne to maza ne kaɗai, ko in ta yi da sigan mata ne to mata ne kaɗai. A duk hukuncin mata na hawa kan maza, duk hukuncin maza na hawa kan mata, sai in wani dalili ya bambance wani jinsi daga wani hukunci. A nan maganar Ahmad bin Uthaymeen gaskiya ya fi tafiya akan daidai akan maganan wannan Ibn Hazm. Da shi Ibn Hazm magana shi magana ce mai kyau, tunda ya lura ne da makasudin da ya sa aka hana wato gittawa din. Amma an ce za a yi makasudi ne, to sai ya faɗi me makasudin da ya sa aka hana jaki ya girma. Shi ma jakin ana sha'awar shi ne, ko za a iya sha'awar shi ne, ko zai kawo kawai za a ce zai kawo akan shi, zai kawo akan jaki. Kaga ba haka ba ne. Yasa ibada ba ta yin shi kaɗai Da naka kintace ɗin kawai sai dai nassin ka kawai, nassi da hujjoji da ƙwace ka. Magana Ibn Usaimin kwarin hujja a wajena, Allahu a'lam. Wayannan su ne bayanan naka?
Eh, iyakacin su ne.
To, ni kaman kayi magana akan cewa idza dhukira al-muthbit wal nafi
Nafi, eh.
Yurjahu al-muthbit ne ko ala nafi?
Fa innal muthbit muqaddimu ala nafi.
Yawwa. To yanzu nan kana nufin ka ce hadisin Aisha shine mai korewa ko shine mai tabbatarwa? Hadisin Abu Dharr.
Shine.
Na'am.
Hadisin Abu Dharr shine mai tabbatarwa kenan ba?
Tabbatarwa, na'am. Mai tabbatar ko?
Eh.
Na'am. Hadisin Aisha kuma mai kore hukunci. Akwai inda suke maganan tasbiti ɗin da kai magana da kuma nafi.
Na'am.
Inda kashe sun maganan tabbatarwa ko korewa.
Okay, shi a audio ne na ji shi sai na rubuta.
Audio ne?
Sorry, a video kai.
Okay, to dai audio ba zai yi inji ba.
Okay.
Ba, inda ce kana da speaker, abin da speaker ne, shine zai iya yiwa in magana, amma ko ka sa ba. To, a taƙaice ni na fi rinjayar da zancen Ibn Hazmin dukkan sauran bayanai na malamai bisa ga ƙarfin dalili. Ka san da mun kawo Malikiya sun ce yana yanke sallah ne, amma ba yana rage ladan sallah ne, ba yana yanke sallah gaba ɗaya ba ne. Shi kuma Hambaliya zan taƙaice guda biyu. Zance na farko yana nuna cewa yana ɓata sallah ɗin gaba ɗaya, dukkan su uku suna ɓata sallah, suna yanke sallah. Zance na biyu cewa kare ne kaɗai, baƙin kare ne kaɗai ke ɓata sallah, amma sauran biyun ba su ɓata sallah.
Na'am.
Ni abin da na fi ɗauka shine magana Ibn Hazmi da ya dogara da hadisin Abu Dharr al-Ghifari cewa kawai suna ɓata sallah idan an gilma gabansu, ba tare da an bambance ba, ba tare da an bambance jaki ba, tare da an bambance wato baƙin kare ba.
Na'am.
Na farko mace, hadisin Aisha da ya nuna tabbaci akan haka, ai in ka duba bayanan Aisha tana nuna cewa ai akwai matsatsi ne.
Na'am.
Akwai matsatsi ne a ɗakin. To kai ma in an akwai matsatsi, in an samu kanka a wani yanayi, to hukunci zai bambanta daga asalin normal hukunci. Kamar yadda cin mushe haramun ne, amma aka zo wani gaba wanda ka shiga cikin matsatsi, famani turra ghaira baghin wala adin wala ithma alayhi.
Ismail.
Famani turra ghaira baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. To kaga ai a nan ba za ka ce da wannan gaban ka halatta cin mushe gaba ɗaya ba. Ta faɗa cewa akwai yanayi na kuncin ɗaki. To kaga wannan duk wanda ya zurfafa a cikin ilimi ba zai kafa hujja da hadisin Aisha akan cewa ya halatta mace in ta gilma gaban mai sallah babu matsala ba, mace mai haila. Kaga ba magana wata ba ta da haila, ita wannan matsala a cikin wannan hukunci, sai dai kawai a ce a hana ta wucewa saboda wancan azaban da aka yi magana, amma ba wai don sallan tana ɓaci ce ba. Na'am. To kaga in an kalli wannan ta wannan fuskan, ba za a ɗaura maganan Aisha akan maganan hadisin Abu Dharr al-Ghifari ba.
Na'am.
Hukuncin mace zai tsaya a kanta, mace mai haila, kamar yadda wani hadisi ya bambance ya ce mace ma mai haila, a mace wato balagaggiya kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu, maganan jaki. Ban goyi bayan amfani da hadisin Ibn Abbas da ya ce ya gilma ba, saboda aiko a sharhin malam in ka lura ya nuna cewa dama wucewansa da ya a gaban mamu ba matsala ba ne, tunda inda matsalan take shine in an wuce a gaban liman. Tunda liman ya riga ya sa sutura, to babu laifi ana iya wucewa ko ta bayan sutura Ko kuma ta gaban sahu, ba matsala. Kaga kenan wannan ko mutum ne ko mace ne ko jakin ne ko baƙin karen ne, yanzu tunda dai akwai wannan suturar kasa, to in dai har an wuce a inda ba tsakanin liman da sutura ba, to ba za a ƙirga shi a matsayin cewa sallah ta samu matsala ba, tunda an ce yaqta'u salatu ar-rajuli idza lam yakun bayna yadayhi, in babu. Amma in akwai fa, sai jakin ko macen ko karen ta wuce a wani waje, kamar a sahun baya ko wani sahu da cikin safu, kaga hukuncin ya kauce. Kaga kenan kai tsaye ba amfani da maganan Abdullahi ibn Abbas mu ce to saboda wannan mun kafa hujja akan cewa jaki babu damuwa ba. A'a, shi ma Abdullahi ibn Abbas nashi ai babu damuwa ne saboda ba gaban sahu, ba gaban liman ne ya gitta ba. Ba su ka fahimta ba?
Na fahimta.
Ka fahimci inda nake tura bayanai na?
Eh, tunda shi akwai mai zance, akwai abin da aka yi using a gaban imam, aka yi blocking na imam din. So shi tunda ya biya a cikin sahu, ba gaban imam ba, tsakanin imam da hijab din ba, to wannan ba matsala. Amma inda zai wuce ta gaban imam ne, tsakanin imam da haid din ko kuma hijab din, to nan ne akwai matsala.
To kaga a nan ne za mu ce to magana Ibn Abbas zai aiki akan maganar himar. To tunda ba haka ba ne, wannan ana maganan in an sa sutura kuma ka riga ka sa sutura, to ba damuwa. Amma da mutum bai sa sutura ba, still a hadisin Abu Zarrin ya nuna cewa me sallar mutum ya ɓaci ko da ko a sahun aka zo aka wuce. Ka gane ko? To sannan bakin kare kuma da babu wani dogon saɓani. To ƙarƙashin haka hadisin Aisha na matsayin shi a matsayin larura ko matsatsi in ya kama. Suna iya amfani da hadisin Aisha din ma su ce hatta a masallacin harami in akwai irin wannan matsatsin. Kamar ne magana cewa hukuncin gilma gaban mai sallah har a masallacin harami yana aiki. Sai dai in ka samu kanka a cikin matsatsi ka rasa yadda ka iya. To kaga hadisin Aisha ma zai iya goyon bayan gittawa din tunda akwai matsatsi. Hakanan hadisin Abdullahi bin Abbas zai tsaya a matsayin shi ne kawai na wucewan safu, ba wucewan gaban wato sutura ko kuma gaban liman ko musalla shi kaɗai ba. Sannan hadisin Abu Zarri shi ma sai ya tsaya a matsayinsa kawai, cewa idan mace ko jaki ko kuma baƙin kare ya zo ya gilma gaba ga mai sallah ba tare da alhalin babu wato sutura ba, kuma cikin kunci ne yanayi ya sa dole sai wannan abin ya gilma ba, kamar yadda hadisin Aisha ya nuni, ba kuma a'a a ta sahu ne aka zo aka wuce ba, a'a an wuce ne ta gaban liman ko ta gaban mai sallah shi kaɗai, to wayannan abubuwan guda suna ɓata sallah. To kaga magana Ibn Hazm, gwargwadon wannan magana ya nuna cewa Ibn Hazm magana shi tana akan daidai, ba fa wai dan bai san da hadisin Aisha ba ne, ba wai bai san da hadisin Ibn Abbas ba ne yayin wannan fatawar. Littafin Muhalla bil Athar. So da haka kuma da aka ce yaqta'u salatu rajuli, yana yanke sallan, kai tsaye wannan yanke sallah ne. Ka gane ko? A fasaran da suka tafi akan cewa ai yankewan ai abin nufi ya ɗan ragu ne. In aka ce kalman an yanke abu, idan ma'anar raguwa, kaga ba ma'anar raguwa. Bisa ga abin da ya fi dacewa shine ka sako sallanka daga farko. Saboda kalmar babu inda za ka mata wata tawili ka ce in ka ɗauko, in ka ko da dictionary za ka je ka duba ya qata'u, me ma'anar ya qata'u? Yankewa ne kai tsaye, ba ya raguwa ba ne. Kaga tafsirin da jamhuri suka bashi ko kuma ma'anar da jamhur suka bashi, to gaskiya jamhur ma'anan su a nan, in wani ya ɗauki fahimtar su, tunda fahimta ce ya ɗauka, to babu laifi. Amma kalmar ya qata'u bai kamata a kawo ta da wani ma'ana kuma a murɗe ba. Bisa ga abin da ya fi inganci, waɗannan abin guda uku suna na a yanda suke, kowane hadisi yana aikin shi a bigiransa. Yana da kyau kai ƙoƙari ka bunƙasa iliminka ta fuskacin usulul fiqhi da kuma usul maqasid shari'a. Yana taimaka maka wajen sanin mahangan da zaka aje ma'anonin hadisai Da ma'anonin Qur'ani, ba za ka ɗauki wannan hadisin ka jefa shi a bigiren da ba nashi ba, ba ka ɗauki wannan ayan ka jefa shi a mahallin da ba nashi ba, ba ka ɗauko abin da ya faru a filin yaƙin Uhudu ko yaƙin Hunaini ko yaƙin kaza, ayan da aka saukar ko hadisin da aka saukar, sai ka yi amfani da wannan sai ka jefo shi a wani abu da ke faruwa yanzu ba tare da ka auna, ka gwada, ka tabbatar da bigiran ma'anan wa'incan ayoyin ko hadisan sun dace da bigiran wannan abin da ke faruwa yanzu ba. To irin sanin wa'innan ilimin yana taimakawa wajen sauƙaƙa saɓani a tsakanin malamai da kuma wato mutane. In ma saɓanin ya zo, za a fahimci juna, an san saɓanin fahimta. Wallahu alam, ba sani ba kai kila kana da wani fahimta daban akasin abin da na ambata, na ba da matsayin kowane hadisai cikin hadisan da aka ambata, da hadisin Abu Dharr na bashi matsayin shi da inda yake. Wallahu alam. Mazhaban Ibn Hazmin da jama'arsa, na gaya maka shi Ibn Hazmin in zai faɗi a fatawa yana faɗi gaba ɗaya ne, in zai ci kuma to zai ci gaba ɗaya ne. Tambayoyi guda 100 ka ce ya amsa maka, to zai iya duka ya ci, kuma zai iya gaba ɗaya ya faɗi. Shi da ya kaga ya ɗauko straight wai ya faɗi wannan ya ci wannan, a zai zo ya faɗi ne gaba. In kuma ya tashi ci zai cinye gaba ɗaya ne. So ba an ce gaba ɗaya daidai ba ne, amma yadda yake riƙe doron nassi to yana riƙe shi da muhimmanci sosai, baya mai gyare-gyare ko kuma kwaskwarima ko kanikanci. Shi kuma da al'amarin ibada ba al'amari ne wanda lalle lalle sai ya dace da hankalinka ba. Eh, kana iya ka ƙoƙari ka fahimci me yasa aka ce abu kaza, amma ko ka gano ko baka gano ba, ka haƙura ka bi yanda doron nassi ya zo da shi. Sai dai idan akwai wasu nasoshi wanda suka zo suka yi gyara da garan bawul akan wa'innan hukunce-hukuncen, to a nan babu laifi kana iya ka sauka kaɗan daga wannan fahimtar saboda wancan hujjan da aka kawo maka. Amma maganan dai kam hadisin Aisha da hadisin Ibn Abbas, akwai hanyoyin da za a fitar da su kasi ma wa'innan hadisan illa. Wallahu a'lam.
To amma Malam bin Baz shi hujjan da ya kawo cewa wai gashi nan nasa ina so.
Na'am, kana iya nuna min point kai.
Wai dai kawai dai ita ba shi nake nemowa murur ɗin aka ce ba wai wannan nan ba, ba wai ita Aisha na zama ƙauna min afqahun nisa, walakin yukhfa alaiha ashiya wa hadha mimma khufiya alaiha. Okay, inna kaunuha ala sarir daga nan muttaji'an haka laysa bi murur. Al-murur huwa alladhi yaqda. Shi ya ce shi wannan maganan bin Baz ne kenan, sai yake cewa murur ne huwa alladhi yaqda, amma kaunu muttaji'an amama kaunuha muttaji'atin amama al-musalli aw jalisa amama al-musalli, hadha laysa bi murur wala yaqta as-salah.
Wa inna ma yaqta'u as-salah al-murur. Kaga wannan ce mai kyau cewa ba za a kira ba ba wucewa aka yi ba. Har ai ya ma tabbata ma a hadisi, a cikin daga cikin fatoyin malamai ƙarƙashin wannan hadisin na Aisha, wannan bayanin na Bin Baz ya tuna min cewa ai yana ma kana ma iya kai sutura da ka gane mutum ɗanka yana ne shi ke ma sutura, kana iya haka. Har suke cewa to wannan ai ya ai dama mai sutura ba alama ba kada wani ya zo ya wuce. Ai mutum ma zai ma iya amfani da motsi ma wajen ƙara kare ka kila daga gilma mutane. In ma bai haka ba dai yana iya zama a matsayin da sutura. Ai ba ta da sharuɗa, ba ta da wajibai, ba ta da sunnoni, balle ka ce sai dole object ne zai zama sutura ba. In ka ce a to ai mutum ne ya gilma, sai a ce to ai ba gilmawa yayi ba, zama yake a waje ɗaya. Ka gane ko? Wannan ya tuna man da fatawar cewa mutum zai iya zama ma ya zama sutura ma wani, yana zaune a gaba amma shi ne suturansa. Ka gane? Ka ce ai tunda Aisha kafafuwanta ya gilmo sai ya kawar da kafafuwan, ita kuma sai ta kawar da kafafuwan nata. Da a ce da matsala da Musulama ya yi ishara zuwa ga haka. To ƙarƙashin haka, tunda dama tana zaune ne tana kishingiɗe, To kenan ya nuna cewa ba matsala in har kafa ko wani abu ko zama ma kai a gaban mai sallah, ba wani matsala. Ka gane ko? Amma an kalle shi ta wani gefen sigan yadda ba da labari, za a gane cewa matsatsi ne ma ya sa ta yi haka. To tunda matsatsi ne, kaga kenan kowane hukunci za a bashi, to za a bashi a babin yanayi ne ya kawo haka. Na fi ganin kawai yanayi ne ya kawo haka, yadda ta ba da bayani, yanayin kunci da sauransu na takura shi ya kawo, kawai a bashi a haka. Amma in ka ɗauki maganan cewa a'a, zai iya yiwuwa a babu laifi a ce ko da ba matsatsi ba ne a amfani da shi, to wallahu a'lam, tana iya amfani da shi haka, kuma yana zama ya iya zama sutura gare ta.
Okay.
Amma shi Bin Baz ya nuna cewa ya fi goyon bayan duka ukun suna datsa sallah ko a'a. Ya ce wasu ba sa datsa.
Eh, duka uku ya ce.
Yau
Duka uku ya ce.
Magana shi ya dace da fahimta ta kenan da kuma fahimtar Ibn Hazm. Eh, lallai fahimtar shi ya dace da maganar Ibn Hazm. Kaga a nan ba za ka ce Bin Baz bai san da hadisin abin nan Aisha ba, bai kuma san da hadisin Ibn Abbas ba. Yana sane, ya kallo wasu ɓangarori ne sai ya gane cewa hadisi za su iya fita daga magana Abu Zarri su zama suna matsayin su ne a karan kansu.
Ai shi abin shi ma ya ba da hujjar batun cewa ita bata sani ba, cewa ijtihadi ta yi.
To ni a nan ba zan ma saurin cewa bata sani ba gaba ɗaya, tunda ai ya faru ne ai. Ka gane ko? Za su sallama kuma ya kawar da kafanta. Kaga ya kamata a nan ai sai ya zanto cewa ba za mu san bata sani ba ne kai tsaye. Ko ba haka ba? Sannan kuma ba wai ya faru sau ɗaya ba ne haka. A in ya tashi sai ta dawo da kafanta, sai ya ƙara mayarwa. Da kuma ya gama bai ce mata to ai ke ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza ba, a ji a hadisin ba. To ko ta sani ko ba ta sani ba, tunda ta faɗi cewa akwai yanayin kunci, za a kalli wannan kuncin. Na biyu kuma ana iya kallon in ba yanayin kuncin ba ne a ce to ba matsala ba ne in kafa ya gilma. To za mu iya cewa kai tsaye bata sanin ba ne, duk da cewa dai ita a lokacin ba wai sosan sosai ba ne. Wallahu a'lam.
Ha, insha Allah. Mu koma darasi ko?
Na'am.
Mu koma darasi ko?
Za mu koma darasi insha Allah. Ha, ai da ka kawai daga nan ka shiga
Okay.
Screen kawai sai ka buɗe. Ina ganin saboda zai baka dama kai rubutu, ni ma zan iya rubutu da sauransu, ba sai an dawo.
Okay. Okay, yanzu haka ne ba zan iya rubutu ba?
A ni ina rubutu ma yanzu, na ga ina rubutu. So kaga ba dole sai ka je document ba, kana iya kawai kai searching abin nan ba ɗinka kawai ka nuna mana. Allahu alam. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu fahimta. Amma to ga tambaya. Ita ce, wayannan abubuwa uku garanti suna ɓata sallah. Ya kuma idan ba mace ba ne balagaggiya, sannan kuma a'a ba kare ne baƙin kare ba, ko kuma ba jaki ba ne, a'a sauran mutane da sauran halittu sai suka zo suka gilma gaban mai sallah. Su tun da hadisin nan bai kawo su a cikin lissafi ba, to shi za mu bar su a cikin general ne na cewa da sun san illan da ke tattare da gilma gaban mai sallah, tsaya jira har na tsawon 40 kafin su za mu bar su kawai a cikin wannan jimillan hadisin ne, ko a'a wannan hadisin da ya magana akan 40 din shi ma yana komawa ne ga wa'incan abubuwan guda uku? Na'am.
A'a. Ni dai a fahimta na shine su suna under general ne, cewa akan in suka zo wucewa da sun san abin da zai faru da su da sun tsaya 40 ɗin.
Ya, amma ba mamaki girma ba za a ce kai tsaye sallah ya ɓaci ba, tunda ƙarfin maganan ɓacin sallan ya ta'allaka ne akan mutum uku ko abubuwa uku. Sai dai a ce sun aikata babban laifi.
Na'am.
Ko? Na ce, idan sun kuma yi nasara sun gitta gaban mai sallah, shin za a ce su ma sun ɓata sallan mai sallah duk da ba sa cikin ukun can? Ko a'a ba su ɓata ba, amma dai sun aikata babban laifi?
Sun aikata babban laifi ne.
Dawo kan hadisin mu gani, shin an nuna cewa sallan bata ɓaci ba?
Ai ba nuna cewa sallah ta ɓaci ba. Ga hadisi na farko dai, bari mu koma kawai dai cewa aka yi mutum ya wannan law ya'lamul maru bayna yaday musalli maza alaihi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yaday musalli. So ba yi maganan ɓacin sallah ba, sai dai kawai dai yayi maganan wanda shi zai gilma din, shi ya yi aikata babban laifi a wannan hadisin. A ɗayan hadisin kuma cewa aka idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu min an-nasi farada ahadun an yajtaza bainahu bayna yadayhi falyadfa'u fa in aba falyuqatiluhu fa innama huwa shaytan. So wannan kuma yana magana akan shi mai sallah yadda zai ya tare mai gilmawan kenan. Na farko mai gilmawa ne, ana nuna mai gilma laifi babban da yayi. Na biyu kuma hadisin nan kuma ana nuna shi mai yin sallah kuma abin da zai yi idan mutum zai gilma. Still dai bayan maganan cewa sallah ya yanke ba ko ya ɓaci ba.
Na. To kenan yanzu yankewan sallan sakamakon gilmawan wani ya ta'allaka ne a wa'incan abubuwa guda uku idan shi ma ba a sa sutura ba. In an sa sutura kuma to babu sun gilma gaba ko kuma sun gilma a bayan wato mai. Yanzu sauran mutanen da ba su kuma suna cikin babban laifi ne kawai da gilmawa. Wannan maganan haka yake. Ka fahimci bayanin ko?
Eh, ban ji wannan last sentence ɗin ba.
Na'am.
Kamar ka mini magana yanzu ban ji da kyau ba.
Eh, kawai na da maimaita maganan bayani dai kawai cewa na yi duk wanda ba cikin hukuncin ba ya yi laifi ne kawai, sallar shi bai ɓata wani sallah ba. Amma wanda yake cikin ukun can ne kuma ya zanto cewa mai sallah bai sa sutura ba, to shi da sallah take ɓaci. In ma ya sa sutura shi ma, to mai girmawa zai iya wucewa gaban sutura kuma bayan mai sallah, ko da a wasu sahu ne duk ba damuwa, ko da karen ne, saboda magana Ibn Abbas ya faru akan shi da ya wuce shi da jakinsa, kaga ya ba mu dama har sauran abubuwan su ma suna iya girmawa kuma lafiya lau. Ina ga shi ne. Za mu ɗan tsaya a nan ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wannan da ka ɗan maimaita last sentence na ban ji ba.
Eh, last sentence cewa ne. Na'am, ina jin ka.
Eh, na magana Ibn Abbas da kai yanzu.
Eh, magana Ibn Abbas cewa na yi idan mutum ya sa sutura, ɗaya cikin abubuwa guda uku da aka ambata cewa in sun gilma mai sallah, sallah shi zai iya ɓaci. Ɗayansu ya zo ya gilma a gaban sutura ko a bayan sutura a kan sahu. Damuwa. Saboda maganar Ibn Abbas, hadisin Ibn Abbas da ya nuna cewa da shi da jakansa ko jakinsa sun zo sahun sallah kuma ba a masu inkari. To tunda har jaki ya wuce ba, kuma jaki na ɓata sallah a bayan sahu da akwai sutura a gaban liman, kuma ya zanto ba komai, to su ma sauran abubuwa biyu cikin ukun su ma inda za su su gilma babu damuwa, tunda duka hukuncin su ɗaya ne.
Na'am, okay.
Wannan babu kiyasin abin da ya faru da Ibn Abbas da jakinsa ya ba da dama ko bakin ya wuce a sahu ko a gaban sutura ko a bayan liman babu damuwa. Hakan nan ma idan mace ne balagaggiya ta zo ta wuce, ita ma wannan babu damuwa, sallan masu sallah bai ɓaci ba. Tunda Ibn Abbas ya wuce da jakinsa shi ma ba abin da ya faru. Da akwai matsala a jakin Ibn Abbas, to da su ma sun samu matsala. Shi ne bayanin da na yi. Ka fahimta ko?
Eh, na gane.
Yawa.
Ko akwai wani tambaya so that sai zanto cewa yau shine karatun mu, gobe sai mu ɗauki sabon hadisi.
No, babu.
Malam, idan za a yi defining wannan qat'u ɗin nan as irin na ja maka na wannan malamin da na gani cewa ya ce ma'anan qat'u a nan is yana da ma'ana biyu ne, ko na farko yaqta'ul khushu, ko kuma yaqta'u yanqusul ajr. To kamar dai ya bayanin ka nuna cewa alqat'u kai tsaye kawai yanke sallah yake, ba wai yana rage ladan shi ba ne. Kawai yankewa means, definition ɗin yankewa means kawai you have to restart again, an yanke. To amma idan dai aim ɗin dan khushu ne, ba so ya yanke khushu, wannan qat'ul khushu ɗin nan, to idan na mace ta zo ta bi a cikin sahu, ko da dai a ce imam ya sa sutura a gaban shi, wannan aim ɗin has been defeated, because ba mamaki in ta wuce wani namiji will be distracted. In fact, he will be distracted ne.
Okay, so idan kuma bakin kare ne shi ma ko jaki, shi ma shi be distracted?
Shi wannan they will not be distracted, amma in na mace ne they will be distracted.
Yaya aka a hadisi aka haɗa mace da kare da jaki kuma, bayan mace ne kaɗai take iya distracting khushu'i kuma? Ya aka yi haka? Kaga a nan zaka gane khushu'in da tabbas akan malaman da suka wannan magana, amma a nan zaka gane cewa khushu'in da ake cewa a kaza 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 ba shine a wajen ba. In ma akwai shi a ciki, to ita shari'a ba kana binta ne kawai gwargwadon kai yanda ka fahimta ba, a'a, gwargwadon da ya zo ne a hadisi, tunda ibada ne ba mu'amala ce ta rayuwa ba. Ba za ka bar shi a khushu'i kaɗai. In ka ce khushu'i kaɗai, to ka kore kare a ciki, ka kore jaki, dan su ba za su hana ka khushu'i a sallanka ba. Ka gane? Kuma ka ce eh, khushu'i dai har yanzu, to a hadisin ka kawo inda aka ce yaqta'ul khushu', ba a kawo haka ba. Tabbas akwai hadisi ga malamai suna cewa wallahi mini misali kaman man ka la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sai a ce maka ai la yu'minu, ai irin imanin shi bai cika ba ne, amma ba wai kwata kwata bai da imanin ba ne. Sai a irin wannan tawilin. To ba ko ina ne irin wannan tawilin yake tasiri ba. Ba na inkarin cewa imanin mutum bai cika ba in bai so dan wani abin da yake so ma kansa ba, a matsayin imanin shi nan kawai ya ragu ne, ba inkarin wannan. Amma dai maganar wannan ka ce khushu'i ake nufi, sai ka kawo wani nasi ne ishara zuwa ga cewa khushu'i ne ya sa kaɗai, shine kaɗai ya sa aka hana mace ko baƙin kare ko jaki. Ba khushu'i ne kaɗai ba. Yanzu nassi ne ake so ya kare kansa. Ka gane ko? Kuma in ka duba ma'anan kalman ya tsa'u, tunda ai larabci muke karantawa, kuma kalman ya tsa'u ba kalma ce ɓoyayya wanda za a ce ba kowa ya san ma'ananta ba. Ba za ka ji an ce maka wai yana raguwa ne ba, a'a, yana yankewa ne gaba ɗaya. So bisa ga zance wanda ya fi dacewa da doron kwarin dalili, ya ɗa'u yankewan ne gaba ɗaya. To ai yanke sallah ba matsala ba ne in ta yanke. Mutum uku ne kawai aka ce za su yanke ma sallah fa. Baƙin kare wa yake da baƙin kare, sai wani da wani. Jaki yanzu wake da jaki? Ko a dama ai ba a da jakuna kamar da ake da dawaki da abin nan, Raƙuma.
Raƙuma.
So kafin ka ga jaki ya zo ya gilma mutum a sallah, ai aiki ne. Mace ma ai ba mata zuwa masallaci ma so da yawa, sai jefi jefi. To su ne kaɗai, su ma ɗin sai in sun gilma a gaban mamu ko kuma a gaban liman in ba a sa sutura ba. In an sa sutura duka wayannan su ma duk ba damuwa. To kaga in sallan ta yanke ne ba za a tada hankali akai ba. Yaqta'u sala, yaqta'u sala, sallah ta yanke, sallah ta yanke. Amma duk wanda ba wannan ba, sallah ba ta yankewa, sai dai zunubi kawai tsaya. Ba san ko ka fahimci bayanin ta. Abin ba wani tashin hankali ne na yaƙin Badaru da masu sulhu. Ba san ko
Na gane, na gane. Ina gama shi sa akwai wani audio Bin Baz ɗin da na ji yake cewa wai kasancewa an haɗa wannan na mace aka ce da wannan ɗin duka, shi ba zai comment haka ba. Ya ce dan wani hikiman kawai kai aiki ne da abin da aka ce maka, ba sai ka san hikiman behind it ba. Sai har yake kawowa yake cewa sallan asuba raka biyu, azahar huɗu, wannan huɗu, wannan magariba uku.
Mu kawai mu yi sallan ne ba tare da mai ruwanmu da sanin hikiman da ke ciki. Idan ka ce dan lokaci ne ma yasa aka ce isha ayi huɗu, ai asuba ma akwai enough time, shi ma me yasa ba za a ce ayi huɗu ba?
To kaga
Ko kuma me yasa ake azumi 30 da sauransu?
Yawwa, to duk abin da ya shafi ibada, ka lura da kyau, ba mu'amala na rayuwa yau da gobe ba. Kana bin abin da aka ce ka yi ne kawai, ba ka ƙara ba ka rage ba kuma ka lankwasawa. To a ƙarƙashin wannan ina kwaɗaitar da ku akan mahimmancin ɗaukan dalilin da ya fi ƙwari. Ba wai wanda aka fi raja'a ko aka fi yawa ko aka fi taruwa ba, wanda ya fi ƙwari. Saura kuma da suka bar ra'ayin da ba wannan ba, ka girmama ra'ayinsu, ka bi su cikin mutunci, cikin abin nan ba tare da hayaniya ba, amma ka riƙe fahimtar ga wanda ya fi ƙwari. Shine ma'anan ilimi. Amma in ba haka ba, to zaka zama muƙallidi kenan. Muƙallidi ba a so mutane su zama muƙallidai.
Okay.
Insha Allah za mu tsaya sai Allah ya kai mu gobe.
To Allah ya kai mu.
Amin. Wa subhanaka wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.